To, bayan ka yi register, ka yi downloading na Kiwi Browser, ga yanda za ka yi ka cike sauran abubuwanka. Idan yau ka fara ziyartar channel ɗina, ka danna mun alamar subscribe domin samun, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sauran shirye-shiryenmu. Idan muka ɗora za mu sanar da kai. Sannan idan wannan bidiyo ya burge ka, ka danna mun alamar like. So da ka shigo Kiwi Browser ka, za ka zo ka rubuta 5 billion sale, gashi nan. 5 billion sale ya fito, in ka danna zai nuna maka haka. Sai ka zo ka taɓa login. Idan ka taɓa login, bayan ka yi register kenan, ka yi downloading na Kiwi Browser. So sai ka zo ka fara ka yi register da nan. Za ka zo ka shiga wannan. Gashi nan suka ce login with your social media account. Quick and easy, ya fi sauƙi. Sai ka ɗauki wannan login using Google. Sai ka ɗauke shi, ya fi sauƙi. Da ka taɓa zai wuce maka, zai kai ka wajen email ɗinka. In ma bai nuna maka email ɗin da kake da shi ba, zai nuna maka inda za ka rubuta email ɗin. So ni dama already yana kai, sai in zo in taɓa kan email ɗina. Kai kuma in bai nuna maka ba, zai rubuta maka, zai nuna maka inda za ka rubuta email ɗin. Da ka rubuta ka wuce, shi kenan, sai ya nuno maka inda za ka rubuta password, enter your password. Gashi nan kuna gani, shine wannan. So already ni na riga na yi saving ɗin nawa, shi yasa gashi nan ya fito mun da shi a nan. So za ka rubuta password ɗin email ɗinka, ba password ɗin da ka buɗe 5 billion sale da shi ba. Asalin password na email ɗinka shi za ka sa a wajen. Da ka sa, sai ka sa, sai ka taɓa next, gashi nan. So ni na riga na saving, gashi nan. Idan na taɓa next kawai zai wuce. Yauwa, so zai kawo ka nan. Wannan shine feji na farko da zai nuna maka. Idan ya kawo ka wannan fejin, shi kenan, sai ka zo ka taɓa. Kada ka je ko ina, ka zo ka taɓa wannan. Gashi nan. Wannan shi za ka taɓa da farko. Idan ka taɓa nan, so a lokacin da kai ka shigo babu wannan marking ɗin, babu wannan, za ka gansu duka ba a yi marking ba. Sai ka taɓa sell your data number one. Idan ka taɓa zai kawo ka nan. Zai kawo ka nan. Da ya kawo ka nan, sai ka zo ka taɓa nan. Gashi nan. My money maker ɗin nan. Idan ka taɓa shi zai wuce sai ya kawo. Yauwa, in ka zo nan ba money maker ɗin nan page za ka taɓa ba, za ka taɓa wannan ne. My data profile ɗin nan shi za ka taɓa. Da ka taɓa shi kenan zai wuce maka ƙasa. Gashi nan, sai ka cike wa'innan abubuwa. Duk abin da ya zamanto ba ka ga ba a cike ba, sai ka zo ka cike shi. Komi ka tabbatar da ka sa abinka daidai. Kada ka sake ka sa abin da ba daidai ba. So a nan ya zamanto accommodation ka zaɓa, a house ne kake rayuwa, da iyayenka ne ko da friend ko alone ko kuma family ko kuma parents. Gashi nan dai, ai partner. So sai ka zaɓa nan kuma house kake ko apartment ko room, sai ka zaɓa nan kuma ƙasa sharing kake yi ko menene mortgage ne ko menene renting, home owner, duka sai ka zaɓa. So a nan ƙasa kuma nan suna nuna cewa nan manyan maza nawa ne a gidanku, nan manyan mata nawa ne, matasa maza, matasa mata, yara maza, yara mata, jarirai, jarirai mata. So bayan ka gama zaɓan wannan, sai ka zo nan gaba first ɗin nan za ka zaɓi kuna da mage ne ko kuma kare ne ko gashi nan dai abin da ka san kuna da shi ka zaɓa, abin da ba ka da shi kuma ka rabu da shi haka blank. So sai ka zo ka yi save and continue. Kana save and continue zai wuce da kai page ɗin gaba. So sai ka jawo shi. Ni na riga na yi ne. So nan ma sai ka zo ka zaɓa high abun nan educational level ne wannan. Sai ka zo ka zaɓi wane irin educational level ɗinka ka zazzaɓa duka.
So sai ka zo nan kuma incomes ɗinka a shekara suna kaiwa nawa, kana samun sama da dala 1,000 ko ƙasa ne, gashi nan sai ka zaɓa wanda kake gani. So gashi nan a gaba duka waɗannan events ɗin nan za ka iya zaɓa wanda ka gane, wanda baka gane ba kuma ka wuce, ba dole sai ka zaɓa duka. So wannan dai duka yana nuni da cewa kamar misali a taƙaice wannan ka menene moved home last 3 dates, irin ka canza gida last 3 months ko 6 months ko kuma 9 months. Gashi nan dai ka sayi mota wata 3 da suka wuce, ka sayar da mota wata 3 da suka wuce, duka sai ka zaɓi wanda kake gani hakan ne, wanda kuma ba haka ba ne ka wuce. So gashi nan, nan kuma marital status, gashi nan relationship sai ka zaɓa, parent duka ka zaɓa, ga work nan, current work sai ka zaɓe shi, sai ka sa save and continue. Wato ina sauri ne saboda bana so bidiyon yayi tsayi sosai. So da ka yi save and continue sai ka zo page ɗin gaba. Wannan page 3 ɗin ka natsu, duka waɗannan za ka yi ticking ɗinsu. Kawai kana dubawa inda aka rubuta caca ne kawai da giya shine ba za ka yi ticking ba, domin akwai inda aka rubuta kaman bullet, kaman abun nan sunayen giya haka. Za ka gan su da sunayen caca kamar nan ka gani ban zaɓe su ba. So duka abin da ka gani ba ka so sai ka wuce, abin da kuma kake so sai ka zaɓa. Gashi nan page ne mai tsayi. Duka zazzaɓe su sai ka zo ka yi save and continue. So da ka yi save and continue kuma page na huɗu kenan, sai ka zo kuma sai ka zaɓa shi ma wannan consumer classification, gashi nan shi ma sai ka zaɓa. So nan kuma ana nufin za ka zaɓi electronic irin waɗanda ya zamanto kana za ka yi tallan su idan an fara yin wannan tallan. So yanzu dai ba a fara ba. Laptop 'yan wata daga wanda aka yi su daga wata 4 zuwa wata 6, gashi nan laptop, ga mobile phone, ga tablet, duka sai ka zaɓa. Wannan wajen browser ya zamanto gashi nan Chrome, kana browsing da Chrome, kana Kiwi, kana Firefox, wannan Internet Explorer, Microsoft, gashi nan Opera, Safari. Wannan abin da ya sa ban zaɓe shi ba. Silk ɗin nan shi ban san shi ba, so ban zaɓe shi ba. So wannan kuma nan adadin wane lokaci kai za ka iya ɗauka a 24 hours cikin intanet, shi ma sai ka zaɓa. Gashi nan duka ka zaɓa sai ka zo ka yi save and finish. So ka gama step 1 kenan. So bayan ka gama step 1 shi kenan sai ka zo ka taɓa nan update ɗin nan, browser extension, very important. Mutane su kula da nan sosai, sai ka taɓa shi. Da ka taɓa shi shikenan za ka wuce nan. A kula da cewa idan da Windows kake amfani, ma'ana kwamfuta, shine za ka yi amfani da ko dai Chrome ko kuma Firefox. Idan da Android ne to Kiwi browser ne. Idan kana amfani da Android ka je ka ɗauki Chrome, to lalle za ka yi aikin banza don ba za ka samu ko ƙwandala ba. Safari ga masu iPhone, Mac ga sunan shi ma Safari. So ni ina amfani da Android sai in zo in taɓa wannan. Da na taɓa zai buɗe mun nan. Zai kawo ni wajen wannan bidiyon. So in kana so za ka kalli wannan bidiyon ka ga yadda ake downloading wannan extension ɗin. Idan kuma ba kalla ba ni na kalla maka. So in ma abocin karatu ne duka karanta wannan, in kuma ba irina ne to shi kenan. So sai ka zo da ka taɓa wannan ka yi downloading ɗin shi zai fara downloading. Ni na riga na yi downloading ɗin shi. Kana taɓa shi zai fara downloading. Misali bari in ƙara yi. Gashi nan ka ga ya fara downloading so har ya gama. So idan ka yi downloading ɗin shi kawai shi kenan sai ka zo ka taɓa nan. Ga ɗigo nan guda uku. Ku yi haƙuri ina ɗan sauri saboda bidiyon zai yi tsayi da yawa. Da ka taɓa wannan ɗigo guda ukun, wannan wajen a kula da shi sosai. Sai ka zo ka taɓa extension gashi nan. Ka taɓa extension gashi nan. Da ka taɓa shi zai nuno maka nan. To idan ya nuno maka nan zai nuno maka babu wannan 5 billion sale ɗin nan, babu shi, babu wannan duka. Kar ka damu don ka gana guda biyu ne. So guda ɗaya ake sawa. Sai ka zo nan za ka gan shi a rufe.
Wani zai gan shi a rufe, wani kuma ya gan shi a buɗe. So in ka gan shi a rufe, bari ka ga yanda yake. So babu wannan 5 Billion Sale ɗin da na ce muku, za gan shi a rufe a haka. So in ka buɗe shi ne zai nuna ma haka. Da ya buɗe maka haka, sai ka zo ka taɓa nan. Idan ka taɓa nan, kana taɓa shi, ka ga inda zai nuna ma. Zai iya yiwuwa ya nuna maka haka, zai iya yiwuwa ba zai nuna ma irin nawa ba. So idan ya nuno ma file ake so ka taɓa, ana so ka shiga cikin wayanka ne. So ni yanzu sai in zo in taɓa file ɗin nan misali. So da na taɓa file ɗin nan, idan ma bai nuno maka ba, kai ya nuna maka wani guri ne daban, sai ka zo ka taɓa wannan layi ukun nan, ga sunan layi ukun nan na sama. Idan ya nuna maka haka, ka ga nan za ka zo ka ga kan wayanka a nan. So abin da ake so ka shiga download. Download za ka shiga tunda downloading ka yi na wancan extension ɗin. Idan ka shiga download shine zai nuna ma abubuwan da suke cikin wayanka wanda ka yi downloading. So ka gani wajen nunnuna wa mutane ne na da yi downloading ɗin nan, guda ɗaya kawai in ka yi downloading ɗin shi ya wadatar. So da ka zo kawai shi kenan sai ka taɓa kan shi. Kana taɓa kan shi, ka ga shi nan wani ya ƙara hawa. So yanzu bari in cire wasu. In bar guda ɗaya kawai ko? Saboda guda ɗaya kawai ya wadatar za ka bari. In ka bar guda ɗaya kawai haka shi kenan. So ka yi downloading extension kenan. Wannan yana da matuƙar amfani. In ba ka yi haka ba, so babu connection tsakanin 5 Billion Sale ɗinka da Kiwi Browser. So shi kenan, wannan kuma shi zai dinga recording duk wani aikin da za ka yi a Kiwi Browser na ɓatar da data. Su kuma 5 Billion Sale za su dinga siyan wannan datan ne. Za su dinga siyan wannan datan ne. Suna amfani da shi. Ai ana biyan ka ta wannan datan. Yauwa, to shi kenan ka sanya shi ya zamanto wannan shi yake recording duk wani aikin da kai a cikin 5 Billion Sale, wanda zai dinga ba da daman ana su kuma 'yan 5 Billion Sale suna biyan ka. So shi kenan, da ka yi haka ka buɗe shi, sai ka bar shi haka a buɗe, sai ka koma cikin 5 Billion Sale ɗinka. Sai ka koma cikin 5 Billion Sale ɗinka. So ka gama wannan part ɗin kenan, ka gama wannan cike cikin kenan. So idan ya nuno maka haka, sai ka zo Money Maker. So za ka ga wannan yayi good, wannan ma yayi good. Saura ya zamanto saura wannan. So shi ma daga baya zai zo yayi good. Wannan shine mataki na farko. So akwai mataki na gaba, shine yanda za ka tsara, za ka yi KYC, kuma sa'annan da yanda za ka saita yanda za a dinga biyan ka. Ma'ana in an za a biya ka, ta ina za su dinga shiga kuɗin. Wannan ina fatan an fahimta. Kamar yadda na faɗa, don Allah a danna mun alamar subscribe tare da alamar ƙararrawa, kuma a danna mun like idan wannan bidiyo ya burge ka. Na gode. Ka duba description, za ka samu link da za ka iya yin register na wannan 5 Billion Sale ɗin idan kai sabon zuwa ne. Na gode.